Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yan bindiga sun kashe mutum shida, sun yi awon gaba da wasu da dama bayan sun yaudare su da kiran sallah a Sokoto. Yan bindiga sun hallaka mutum shida tare da yin garkuwa da wasu da dama a wani hari da suka kai garin Tureta a jihar Sokoto. Maharan sun yaudari mutanen ne ta hanyar kiran sallar asubahi. An tattaro cewa buɗe wutar da sojoji ke yi musu ne a jihar Zamfara da ke iyaka da yankin Tureta ya tilasta musu tserewa, inda suke bi ƙauyuka suna ta'asa. Rahoton jaridar Aminiya ya kawo cewa wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane shida, sannan sun yi garkuwa da wasu da dama bayan sun yaudari mutanen garin Tureta ta jihar Sokoto da kiran sallar asubahi. An tattaro cewa 'yan bindigar na tserewa daga yankin Tureta da ke iyaka da jihar Zamfara sakamakon buɗe wutar da sojoji ke yi. Sai dai kuma duk da haka suna bi ƙauyuka suna kashe mutane tare da yin garkuwa da wasu, kuma suna harbin wasu. Daily Trust ta kuma rawaito cewa daga majiya daga Tureta cewa da misalin ƙarfe 2 na dare kafin wayewar garin ranar Alhamis 9 ga watan Satumba ne 'yan bindigan suka farma yankin inda suka yaudari mutane ta hanyar kiran sallar asubahi. Majiyar ta ce bayan mutane sun fara fitowa inda suka yi zaton lokacin sallah ne, sai kawai 'yan bindigar suka buɗe musu wuta, sannan suka kashe mutum shida tare da yin awon gaba da wasu da dama. Mun tsorata ƙwarai da gaske, don har wasu mu ma sun fara ɗeba kayansu suna koma wasu wuraren. Har ila yau an tattaro cewa akwai mutane da dama da 'yan bindiga suka harba inda suke karɓar magani a asibitin Tureta. Mataimakin gwamnan jihar Sokoto Maniru Ɗan'iya ya ziyarci yankin domin yi masa ta'aziyya a ranar Alhamis, inda ya jaddada aniyarsa ta gwamnatin jihar daga nan bayan ayyukan 'yan bindiga. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatinsa ta ɗauki nauyin kulawa da dukkanin wanda aka kai asibitin da sunan raunin 'yan bindiga. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shirin na gaba. Sai an jima.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ina so da Allah a taya ni na yanke wani abu da kusan da yake cutar da mutane. Zan yi bayani akan wasu irin ɓata garin mutanen da suke cutarwa, suke cutar da masoyana. To ni kuma abun har ga Allah ya nemi ciwo menene? Saboda sun san mutum fan ɗina ne ko makamancin haka, yana son waƙoƙina ko yana son a ma waƙa, sai su je siyo waƙa sai su tura masa ta WhatsApp. Waƙa ɗaya ce sai siyo mutum 100. Akwai wata waƙa tara malanyar ce ma waƙar, an yi waƙar tun shekarar da ya zama gwamna da watanni. Wata haka Allah ya yi linzami ya bi bakin kura, kuma wannan yayi mai neman fitina ya tuba. Yusuf Faru mazan jiya gwamna tafi ba ƙarfi ba, zaɓin Allah ne dai kai shi ne ya aza sai ka kai. Duniyar ga tana hannu nai mukutar Ramalan Yero a gaida kai zaki hana wargi. Waƙar ta Ramalan Yero ce ake, amma sun juya wa mutane ita da yawa, su tura musu ce ni, ko kuma su ɗauko hoto rano ta marsandi da na taɓa accident sai su sa, sai su tura mutum su ce wai na yi accident mota ta ta lalace a taimaka musu, ko su ce matata ta haihu, ko su kawai ta WhatsApp ba. Ba za su taɓa zuwa ba, duk yadda za ka yi da su ba za ku haɗu ba. Haka dai mutane suke ce mun ba su haɗuwa da su. To amma mu in Allah yadda za mu haɗu da su. Kuma ina albishir duk wanda ya taya mu ya nuna mana waɗannan mutanen ya san su, wallahi ɗauri ɗaya ta tabbata a gare shi, miliyan 1 cif za mu ba shi wallahi. Duk inda mutum ya san wannan mutanen ya nuna mana su, mu tsayar da su daga wannan aikin miliyan 1. Amma wannan tabbas da izinin Allah za mu kamo su, ko da wani bai nuna mana su ba kuma lokaci zai nuna musu. To ina so in sanarwa da mutane ba na waƙa in tura wa mutum. Rabon da in waƙa, tsakanin waƙa da waƙa ma akan samun wata 9, in dai ba wani crisis ke faruwa daidai lokacin wannan crisis ɗin zai zama a'a yana buƙatar waƙa akai-akai ba, ko kuma an shiga harkar siyasa. So wajen kai attack da karewa ana samu ta yin waƙa da sauri-sauri.
Amma yanzu ina ji tun waƙar da na yi wa shugaban ƙasar Nijar, ina ji ban ƙarin wata waƙa ba sai ta Idi Master. So ka gan ka duba interval ɗin, za a ga wajen wata nawa, ya kai wata 4 ko 5, ya kai wata 4, ya kai wata 6 tun Disamba zuwa yanzu, waƙar watan da aka sake ta August. To kaga da nisanta. So ina so mutane su sani kuma shaidar in an turo ma waƙa an ce ni ne, inda za a gani, ka je page ɗina za ga na yi posting. In ban yi ba, ka koma YouTube ka ganta a YouTube. In ba ganta a YouTube ba, ba ni ba ne. Me a YouTube ɗin kuma a channel ɗina, ba a channel ɗin wani ba. A channel ɗina mai Sarkin Waƙa za ka ganta. In ka ganta ni ne. Balle ma bayan da za a yi wa mutum waƙa bai sani ba. Ba ne wa mutum waƙa bai sani ba, wai a'a kawai an zo ma waƙa baka sani ba, ba na yi. Su wa'anda suke biya a yi, su sun sani yadda ake yin waƙa. So ba zan taɓa zuwa haka kawai ban san kana ra'ayina ba, masoyina ne kai, kana ra'ayin abin ko ba ka ra'ayin mawaƙa, ba na yi. Yawwa, kuma yawancin duk mutanen da zan waƙa ina tsaya in duba isan mutum da kaiwarsa da amfanin da ya sa zan mawaƙa. Menene amfanin da zan mawaƙa? Ba wai kawai za ka biya ni ba ne kawai. Amfanin menene? Kuma meye ranar da waƙar da nema za ta yi min? Meye rana? A'a, masoyi na ne kai sosai. Akwai wanda kawai fa alaƙa ce mu da su, ba wai kuɗi ba ne. Yauwa, amma ba roƙo ka zo ka ce maka ka banka, ni ba na irin wannan. Wallahi wallahi ba na yi. Duk wanda ya san ni zai ce maka in na masa waƙa na bashi, to ni da shi mu gaisa sai a ɗau lokaci, shekara ko wani lokaci, sai dai irin sallah ta zo, yau an ji an da daga idi, wani lokacin nakan taɓa masoya in ta kiransu mai barka da sallah. Ina jin nauyi, duk duniya ba abin da na fi jin kunya irin in kira mutum in gaya mishi ina buƙatar kuɗi ko ina ba zan iya wannan abin ba. So duk wanda ya kira ka ya ce maka mota ta ta yi accident ko ina da matsala kaza, sai ka ce ya zo ga ka gashi, sai ka bashi. In kuma ni nan kira ka, ai ya kamata ka ga numba ta. Numbobi na suna nan guda biyu ne, har yanzu ban taɓa canza su, kuma ban da 081, ban da ita, ban da 070. Amma yanzu kalli nambobin, duk wacce na gaya muku kuna duba za ku ga sun sa ta a sun yi WhatsApp, sun yi creating account a WhatsApp, sun samu account don ban su ma ga su nan kala kala. To kaga wata 081357795 21, kana duba za a ganta a WhatsApp, sun sa sunana da hotona. Ga wata nan 08032361360, wannan ma kana duba za a ga sun yi. 07048549494, wannan ma kana duba za a ga sun yi. 07025050205, wannan ma kana duba za ga duk sun yi WhatsApp. To in ba hauka ne da ni, in ba gidan mahaukata za a kai ne ko macucin ne ni ma, ya zan nambobin nan barkatai kuma WhatsApp kala kala, ina aka taɓa ka? Wannan nambobin da nake da su ni nake amfani da su guda biyun nan.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.